A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana so da ƙauna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To Abbas, ka san na daɗe ina faɗa. Kusan mai girma NSA Nuhu Ribadu bai kamata ma i bashi amsa ba. Saboda mene? Na daɗe ina ce muku mushirmaci ne. Kawai shugabanci ne dai da Allah ya bashi, ya zo ya yi hayajakin, ya ci amana, kuma yanzu yake tsoron amana kar ta biyo bayansa. Kar ka mance, duk wannan magana da ya faɗa wallahi ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi ne. Ƙasar ce ta yi masa yawa, ya rasa yanda zai yi da ita. Sannan mulkin dama bai iya shi ba, kuma soja ne, ba sojan yaƙi ba, ballantana ka ce ya samu gogayya a wajen yaƙi. Soja ne na gidan gwamnati, da kansa ice shekararsa 12 a cikin gidan gwamnati. Kaga mutumin da ice shekararsa 12 a cikin gwamnati, a cikin gidan gwamnati, ba abin da isa ne illa ici naman rago da salak, ici dankali da kwai. Abin da isa ne kenan, bai san yaƙi ba. Kuma har yau ya wakilci Nijar da yawa a sauran ƙungiyar ECOWAS da sauran wasu ƙasashe. Kaga magana ba sojan yaƙi ba ne, matsoracin yaƙi ne. Kuma wannan magana da i faɗa, duk duniya yanzu ta san ƙarya yake yi. Babu hujjar da za a je a ringa ɓata lokaci mai girma NSA Nuhu Ribadu ya ringa bashi amsa abin da ba a yi ba. Kaga kenan ma an tira shi, ai sai an kula kashi ike yin ɗoyi. In ba kula shi ba, ɗoyin me zai yi? Na farko dai, inna ike cewa wannan ƴan ƙungiyar waɗannan su a SWF take ne ko wace ce? A ba ta takura ba ma, ba na takura ma tukunna. Wannan ƙungiyar da suke wajen Maiduguri da yake cewa an ba su base, BBC ta je ta yi bincike, ta samu hakiman wajen, ta samu dagatan wajen, ta samu masu unguwannin wajen, sun ce babu wani sojan Faransa, babu wannan abin da shi Tchiani yake magana a kansa. Zancen banza ne da yake fitowa daga bakinsa saboda ya tsorata. Kwata-kwata BBC ta je ta yi bincike da kanta. Sannan kuma mai girma Barista Bukarti shi ma ya ce ƙarya ne, babu a wajen. Kuma masanin tsaro ne, domin bibiyar harkar tsaro ike, ina wata ƙungiya ta tsohon firaminista na Ingila. Kuma ka san Bukarti, in dai dama leƙe-leƙe ne a wajen yaƙe-yaƙe a Afirka, babu wannan ya fi shi, domin mun yarda da shi, mun yarda da rahoton da yake kawowa. Shi ma ya ce zancen banza ne. Kuma can lokacin da i kori Faransawa, suna tsakanin Benin da Niger da Najeriya, a nan suka tsaya. Ba wai sabon abu ba ne, ba Najeriya ce ta ba su wannan base ɗin ba, Benin ce ta ba su. To shine yake jin tsoro, ya tsorata da Faransa ne. A ka san matsoraci ne kai, mai isa ka dangwalo faɗan. Don haka amana ce ta Bazoum take cinsa. Kuma kamata dinu ta danu, juyin mulki kai ma sai an maka juyin mulki. Ka zo ka tara gidadawa suna zagin 'yan Najeriya, suna zagin shugabannin Najeriya, saboda baka da rashin, baka da mutunci. A matsayinka na shugaba, ya kamata i zama abin da kake faɗa i zama aya ce ga al'umma waɗanda za su yi koyi da abin kirki. Amma shugaba i ringa ƙarya irin ka, kai da ka ringa ƙaryar banza, ƙaryar wofi, saboda menene? Ka tsorata. Sannan muna da labarin cewa ka yi wannan ne don ka raba alaƙar 'yan Najeriya tare da mutanen Nijar wanda suke ɗan uwan juna ne. Wannan a yanzu wasu daga cikinsu gidadawa suna ta zagin mutanen Najeriya. Har malamai, ƙidahuman malamai waɗanda yake 'yan koron ka ne, sun zo babu abin da ba sa faɗa akan Najeriya. Sannan ka tara gidadawa jahilai, ka tara su suna ta zanga-zanga, suna zagin shugaban ƙasa, suna zagin Najeriya. Wannan yake kai kana so ka kai dabatin ɗin tunaninsu da hankalinsu, ka jiwo musu da ƙwaƙwale domin su ce shugabannin Najeriya muƙiyansu ne, 'yan Najeriya muƙiyansu ne. Wanda kaga ka haddasa watan masifa a cikin al'umma. Ƙasar ta maka yawa, ka faɗa ta maka yawa, ka tashi ka tafi ko ka komo da mulkin demokuraɗiyya ko ka saki Bazoum, kuma dole ne ka saki Bazoum. Kai da kaiwa demokuraɗiyya yankan kunkurin bala, lokacin da duniya take yin demokuraɗiyya kai ka shigo da ƙarfin soja da rashin hankalinka da rashin tunaninka da rashin basirarka da rashin iliminka da rashin mu'amalarka, ka zo kaiwa demokuraɗiyya yankan kunkurin bala. Ka ɗauki haƙƙin mutane, miliyoyin mutane da suke Nijar da suka jefa ƙuri'a, ka zo ka ɗauki haƙƙinsu, ka zo ka ɗauka kai kai kaɗai, ka ce kai kai kaɗai ne da ka kai su ƴan ƙoranka. To wanda ma ba zai bari ka zauna lafiya ba. Kuma kamar yadda muka ce haƙƙin Bazoum ne da haƙƙin 'yan Nijar da suka fito suka jefa ƙuri'a shine yake bin ka. Kuma ina tabbatar maka zaman lafiyarka wallahi a Nijar ka saki Bazoum shine zaman lafiyarka, domin bawan Allah ne bai taka maka ba, bai zubar maka ba saboda cin amana irin taka. Ka zo kai wa mutanen Nijar juyin mulki, ƙuri'a miliyan nawa ne suka yi da cewa sun zaɓi Bazoum, amma ka zo lokaci guda. Abin da isa shi sakaran shugaban ƙasa ne, ba shi da tunani yanda zai yi. Kuma sannan muna da labarin yana da tunanin cewa shi ma zai kwaɓe kaki irin ta shugaban Chadi, shi ma ya komo ya ce zai yi demokuraɗiyya. To demokuraɗiyya ba irin taka bace, domin demokuraɗiyya ta masu hankali ce, ta masu ilimi ce, ta masu basira ce. Kai ko ba ka da basira, bai kamata ka ce za ka yi demokuraɗiyya ba. To wannan duk hanya yake nema. Sannan tun da ta yi masa gingirin ƙasar, ina so yaudari mutanen Nijar waɗanda ba su da tunani, ba su da hankali, kamar yadda Itala suke wannan zanga-zanga banzan zanga-zanga wofi, suna zagin shugaban Najeriya, suna zagin 'yan Najeriya. To shi yana ganin bara i samu sauƙi ta nan ya haɗa wannan sharrin da ƙarairakinsa, yake cewa mun ba Faransa waje, sannan mun zo mun ba 'yan ta'adda waje. Banda ƙaryarsa ta ce ya kama wasu, sun kama wasu 'yan ta'adda, su suke gaya musu cewa ga abin da aka yi, Najeriya ita ce take tiranantar da su da sauransu, 'yan aswaf ɗin nan. Kaga duk wannan sharri ne irin nasa, kuma sharrin da kai wallahi sai ya koma kanka. Amma ba ina zuwa, ba abin da zai shafe mu ɗan Najeriya. Ka ce ka kama su, da ka kama su a bakin su kake jin wannan magana, kaga kai ma ka zama wawan shugaban ƙasa mara tunani. Ka ce wai a wajen 'yan ta'adda zaka samu labari, kuma 'yan ta'addar ka fito ka nuna su mana, maƙaryaci ne kai. Ka zo ka ja hankalin mutane, ka haɗa ruɗu a Nijar, ka yi dabatin ɗin tunaninsu, marasa aƙida, marasa mutunci, 'yan uwanka waɗanda jahilai ne gidadawa suka zo suna zanga-zanga, suna ihu, suna cewa har da malamanka, kidahuman malamanka marasa basira, marasa ilimi. Ba mu ce duka malaman Nijar ba, amma mun san malaman gwamnati, 'yan koren gwamnati wanda ake dan ba su saifa kaɗan su fito suna faɗin ƙarya da zancen banza, zancen wofi, kuna cewa wai Najeriya ba ta kyauta muku ba da sauranku. Ba.